Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Muna jin karanta magana, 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 amma a zahiri muna buƙata mu yi nazarin maganan. Kuma ba sai ka zama Farfesa ba, ba sai kana da dubin digirori kafin ka yi wannan ba. Ka buɗe sura na Littafi Mai Tsarki, ka zamar da shi wani abu mai sauƙi, misalai Zabura, ko ka fara da mai yiwuwa wani abu a cikin Sabon Alkawari. Ka samu takardar rubutu da biro, ka zaunar da kanka, ka yi addu'a cewa Allah ya nuna maka wasu abubuwa. Sai kuma kada ka damu akan komai yawan karatun da ka yi. Ka yi tunani akan waɗansu abubuwan da kake karantawa har sai ka tsinci wani abu daga cikin shi. To sai ka maimaita ma kanka ko ka yi addu'a akan abin da kake tsinta a ciki, ka rubuta shi. Bayan ka gama a mintoci 30 za ka iya samun abu 10, 12, 15, za ka iya samun ɗaya kacal. Abin kula shi ne ba mu buƙata mu yi karatu don yawansa, muna buƙata mu samu inganci. Na yi gwagwarmaya da yawa kuma na samu cikas da yawa a farkon shekara na na tafiya da Allah da yanzu na gano cewa ba sai na yi ba. Don haka yana da kyau wani lokaci idan za mu je makaranta akan kuskuren wani daban. To, a daren yau ina son in maku magana kan kusanci da Allah saboda ka yarda ko ka ki, da zaran kana da dangantaka mafi kusa da Allah, da zaran zurfin dangantakan ka na kaɗaice yake da Allah, kuma na kaɗaice na nufin tsakaninka da Allah. Da zaran zurfin dangantakanka na kaɗaice yake da Allah, da zaran shaiɗan zai ji tsoronka. Don haka zan sake faɗa kuma, da zurfi, da zaran mafi kusa, da zaran kaɗaice, da zaran kyakkyawa, da zaran zahiri dangantakanka yake da Allah, da zaran shaiɗan zai ji tsoronka. A gaskiya ban san cewa yana damun shaiɗan sosai ba idan mu sashe na wani ƙungiya ne kuma muna ƙoƙari mu bi duka dokoki da ka'idojin addini kuma babu haɗi na gaskiyan zuciya kuma muna nan jabowa Allah kuma. Kasan zan iya tunawa sa'an da na ya wuce da daɗewa da zan yi tunani yanzu ban yi tsammani zan gaya wa Allah wannan ba saboda lallai ba na so yi magana akan wannan ba da kuma yadda na kasance mara wayo ya riga ya san komai. Kuma duka abin da yake so in yi kawai shine in gaya masa akan shi kuma na ba da gaskiya mabuɗi biyu na kusanci da Allah kuma na san wani lokaci ka gane mutane suna jan baya ɗan kaɗan da kalmar nan kusanci, don haka ka manta kawai. Ka san Allah yana so ya samu dangantaka na kusanci, na kud da kud, kaɗaitacce, na ƙauna, mafi manufa, mai ƙarfi da kai, yana so ya zama abokinka. Kiristanci ba kawai akan zuwa majami'a kowane mako ba ne. Sai mun kawas da wannan. Kai Krista ne, ina zuwa majami'a, wannan baya gaya mani abu. Kana cikin ƙauna da Yesu, kana tafiya cikin biyayya. Kuma don me kake zuwa majami'a? Kana zuwa domin ka samu albarkanka ne, zan je in samu albarka na. Ko kana zuwa ka zama albarka, kana zuwa domin ka yi sujada tare da wasu mutane, ka ginu cikin magananka, bauta wa Allah da dukan zuciyarka. Ka gane, bana tsammani majami'a yana burge duniya kamar yadda ya kamata ya yi. Akwai duhu mai yawa a can waje, yan uwa. Kuma lokaci yayi da za mu kunna fitilun. Mu ne hasken duniya, amma mutane da yawa sun manta su kunna fitilansu. Don haka muna matukan buƙata dukanmu, har da ni a ciki, muna buƙatar lalle lalle mu matsu da himma akan abin da yake tafiya a cikin duniya da abin da yake tafiya a cikin rayuwarmu. Kuma fahimci cewa wani lokaci za mu je mu tsaya a gaban Allah mu ba da lissafi akan rayuwarmu. Kuma ba ma akan aljanna ko jahannama ba, an cece mu ta wurin alheri, amma daɗi na bana so in ɓata lokacina. Bana so in ɓata lokacin Allah, bana so in zama wani mutum wanda baya ba da 'ya'ya, bana so in kasance a nan ina cika wuri kawai. Bana so in ɓata lokacina ina musu da Allah akan abubuwa na shirme. Lokacin miƙa kai yayi.
Lokacin biyayya yayi, lokaci yayi na fuskantar gaskiya a cikin wannan abin kuma mu yi gaskiya ma Allah, kuma na ba da gaskiya muhimman mabuɗai biyu na dangantaka na kusanci na kud da kud da Allah, kuma nawa kuke son wannan? Yawwa, ina tsammani mabuɗai biyun nan su ne gaskiya. Yin gaskiya na ƙwarai da Allah, kada ka rage, kada ka yi ƙoƙarin ɓoye wasu ɓangarori na rayuwarka da naka ne kaɗai, kuma ba za ka bar Allah ya shigo cikin wannan ɓangarorin ba, kana o'o ba wannan ba Allah, wani abu amma ba wannan ba. Kowanne abu, kowanne abu, Yesu ya ce kowanne abu, kowanne abin da Ubana yake da shi nawa ne, kuma kowanne abin da nake da shin a Uba na ne. Idan kana da wasu ƙananan ɓangarori da kake ragewa ko baka barin Allah yana shigowa cikin waɗannan ɓangarorin, ko kana tunani to ina yin ƙoƙari sosai a waɗannan ɓangarorin duka, ka sani, amma baka san wannan ba, babu kowanne abu sai ya kasance na farko a cikin kowanne abu. Don haka gaskiyan dangantaka da Allah, addu'a, mun zamar da addu'a zuwa wani abin da ba shi ba ne, sai ya zamo wannan abin yi da aiki. Kuma addu'a magana da Allah ne kawai, magana da Allah ne cikin gaskiya kamar dai yadda za ka yi magana da abokinka. Ba ka ƙoƙarin ka yi yaudara, ba sai ka canza muryanka ba sa'an da kana addu'a. O kai Uba mafi tsarki. Kuma na sha jin mutane suna yin haka, yana nan kamar za su yi magana da murya ɗaya su kuma yi addu'a da murya daban. Kuma ina zaton Allah yana tunani kawai za ka daina zoliyan kanka. Ni ce Allah, ni ce Joyce ce kuma. Gaskiya da lokaci. Idan kana so ka samu kusanci da Allah sai ka sa lokaci a ciki, kuma zan gaya maka yanzu haka, idan baka so ka yi hakan ba, to za ka dinga son wani abu dukan tsawon rayuwanka da ba za ka taɓa samu ba, kuma za ka dinga rasa wani abu saboda idan ba Allah ne yake na farko a rayuwanka ba, yanzu ka ji ni, ba za mu taɓa cika ba. Ka ji shi ana faɗe shi kamar haka, amma gaskiya ne, akwai wani rami mai gurbi na Allah a cikin kowanne ɗaya mu, kuma babu abin da zai cika in ba Allah ba. Babu matsayi a wurin aiki da zai cika shi. Babu masoyi, babu masoyiya, babu miji, babu mata. Babu yaro, babu aboki, babu matsayi a wurin aiki, babu kuɗi, babu gidan da ya fi kyau, babu abin da zai cika shi. Sai Allah. Kowane abin da Allah ya gaya mana saboda amfaninmu ne yanzu. Na yi matuƙar mamaki sa'an da na gano cewa a matsayin masu bi muna da iko. Ka gani, na yi ta zuwa mu jami'a na tsawon lokaci amma babu wanda ya gaya mani wannan. Don haka na yi ta rayuwa mara nasara. Ni mutum ya ce wanda nake kan hanya na zuwa aljanna amma ba ni da farin ciki a rayuwar da na yi a lokacin. Kuma na tsani wannan wa mutane. Ina tsammani abu ɗaya mafi ban haushi a duniya shine ka zama Krista kuma baka da murna. Ka ji ni? Ina tsammani Krista mara murna kalma da bai dace ba ne, ba na tsammani su biyun. Yana nan kamar ma bai kamata a ambata su biyun a cikin zance ɗaya ba. Saboda kowane abu game da kasancewa na Krista abin murna ne, zunubanmu an gafarta. Kana da sabon mafari, kai sabon halitta ne cikin Kristi, kana da bege, kasan yana kamar kowane abu kawai yana baya nufin ba mu da matsaloli ba, amma muna da Allah. Muna da Allah. Kullum muna cewa to ina fuskantar wannan, ina fuskantar wacce, to godiya ga Allah kana fuskantar shi. Kuma baka makale a wani wuri a tsakiyar inda ba za ka iya fita ba. Na saba yi ina fuskantar wannan kuma ina fuskantar wancan. Wani rana Allah ya saka mani a zuciya kina fuskantar shi ki farin ciki. Na gode Allah ina fuskantar shi, mun gode Allah ba mu fuskantar shi ba tare da Allah a cikin rayuwarmu ba. Za ka iya kasance da damuwa, amma ta yaya kake so ka kasance da su kuma baka da Allah? Wannan ba zai daɗi ba. Amin. To don haka muna buƙatar koyi yadda za mu yi himma sosai cikin dangantakanmu da Allah. Allah yana ba mu iko, amma wannan iko yana zuwa ne ta wurin kusancinmu da shi. Na yi shekaru ina ta ihu mashi ɗan, ina nufin na yi ihu da tsawa har sai da kusan babu muryata da ta rage, kuma har yanzu ban samu wani nasara ba. Sai wani rana kawai Allah ya kama ni sa'an da nake yin abin da nake tsammani addu'a ne, yawancin shi ihu ne. Sai ya ce, me yasa ba za ki, tunanin ya zo mani kawai, me yasa ba za ki yi nazari ki ga yadda Yesu ya yi yaki na ruhaniya ba, bai samu wani damuwa da shaiɗan ba. Ina nufin sa'an da Yesu ya shigo gari zai tafi. Ba na so sai na zo Phoenix mako ɗaya kafin taruwa in yi ta ihu ma aljanu dukan mako kafin in zo in yi wazi. Sa'an da na shigo ina son shaiɗan ya tafi. Amin. Kuma ka san sa'an da ka je wurin aiki dukan shaiɗanu su je su ɓuya.
Idan ka taka kafanka akan fulo da safe, wani aljanu ya gaya wa don uwansa, "Oh wayyo ni ya sake farkawa daga barci kuma." A'a, ta sake farkawa kuma. Ba wancan. Oh, ka san shedan kuma shedan kuma shedan kuma shedan, muna magana da yawa akan shedan. Don haka idan za mu duba yadda Yesu ya yi rayuwa da gasken cewa ba shi da wani damuwa na zahiri da shedan. Ya ci kowane yaki, ya fuskanci kowane jaraba, ya fito da nasara. Ka fara koyo wasu darussa da wuri ƙwarai. Kuma ba zan je ga waɗannan duka ba, wannan wani jerin ƙunshi ne na kansa, amma ɗaya daga cikin abubuwan da za ka samu shine cewa yana samun lokaci mai yawa da uban. Yana samun lokaci kullum da shi. An ƙarfafa mu cikin dangantakanmu da Allah. Kuma na san inda zan yi tambaya kuma dukanku za ku yi gaskiya idan na ce nawa daga cikinku yake zama maku da wuya. Ku ɓata lokacinku na muhimmi na zumunta da Allah kullum, za ka sha wahala kana tarbiyar da kanka kafin ka iya yin haka. Watakila kusan kowane hannu zai ɗagu sama. To, idan shaiɗan zai yi faɗa da mu da ƙarfi akan wannan abin, mu yi tunani me yasa haka. Ina nufin mu yi tunani me yasa haka. Kasan ina gaya wa mutane koyaushe ina farin ciki kuna kallon shirin na a talabijin da safe, amma ba na so ku bani lokaci wanda ya kamata na Allah ne. Kun ji ni? Kada ka yi tunanin cewa ka san saboda kana kallo mai wa'azi a talabijin cewa wancan ne lokacin ka ma Allah ba. Na yi murna da ka zo nan taruwa, ina fata ka kasance a nan dukan ƙarshen makon. Zan zo nan ranar Lahadi da safe, za ka yi ka je majami'an ku ka kasance da ban gaskiya sa ka gudu zuwa na ka kasance tare da mu. Zan komo da ƙarfe 6 na daren can kuma. Ina maka maraba da zuwa, amma har yanzu ina so ka samu lokaci da Allah, ina so ka tattara kayanka daga gado da safe, kuma ina so ka nemi Allah kafin ka zo nan. Amin. Kuma ina so ka rubuta muhimman abubuwa. Sa'annan ina so ka keɓe da Allah ka yi nazarin waɗannan abubuwan, saboda ka san me za mu iya baka ɗan gutsire na abin da kake buƙata don rayuwanka. Za ka samu gutsire a daren yau, gobe da safe, gobe da dare, ran Asabar. Wasu ku mai yiwuwa sun yi gaggawan zuwa makarantar fasto kuma za ku samu dukan irin gutsire, amma wannan shine abin da za ku samu duka har sai ka je ma Allah da shi. Sai ka ce yanzu ina da dukan waɗannan yawan ilimi da kalamu, amma ina so ya yi aiki a rayuwana. To Allah, ina kawo maka, ina cewa ni ba komai ba ne in ba tare da kai ba. Kuma na gode da baiwan da kake ba wa mutane da yadda suke mana wa'azi, amma har yanzu su ba kai ba ne. Kuma ina roƙonka ka haɗa wannan a rayuwana, ka sa ya yi aiki kuma ka bani wahayi a kan shi. Kada ka ji wasu tarin saƙonni kawai sai ka je gida da dabara mai mataki huɗu akan yadda kake tunani za ka canza duniya saboda yanzu kana da yawan bayanai. Ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu, ina tsammani idan kana so ka ji gaskiya, kuma ina tsammani muna ji da yawa da wuri, kuma amma ba kowannen shi da suke shiga mana da zurfi. Ina nufin daɗina da talabijin da rediyo da CD da DVD da duka waɗannan abubuwan da suke samuwa. A nan a kasa nan za ka iya jin saƙonni 20 daban-daban a kwanaki 5. Kuma tabbatacce mun gane cewa babu kowannensu da ya zama zahiri sosai mana, saboda sai mun yi ta maimaita abubuwa, sai mun yi nazari a kansu, sai sun kai kasa can a cikinmu. Ka ji duka, amma idan ka ji wani abu kana kamar mutumina, ina bukatan wancan, wancan muhimmi ne a rayuwata. To gara ka yi rubutu akan wannan, ka ajiye da kuma wannan ne ya kamata ka yi course ɗin college daga ciki, kuma kana buƙata ka je gun Allah ka ce yanzu ina buƙata in je college akan wannan, ina buƙata in karatu, ina buƙata koya, ina buƙata in girma, ina buƙata in bincika waɗannan kalmomin, ina buƙata in bincika duka waɗannan nasosi a cikin littafi mai tsarki. Babu wani abu kamar karatu na kaɗaice. Kada ka jefar da nazari na kaɗaice da barin wani wanda ya yi karatu yana ciyar da kai maganan da cokali. Amin. Allah yana da kyau kuma yana da kyakkyawan shiri domin rayuwanka, kuma shi abokinka ne, amma ba kowane abu zai yi maka ba. Zai baka ƙarfi da kuma iyawan yin shi, zai baka hikiman yin shi, amma ba zai yi maka kowanne abu ba. Sai kai ma ka yi ƙoƙari, sai kai ma ka jimre, sai kai ma ka tsaya ka dage, sai kai ma ka ki fasawa. Akwai wani abu a rayuwanka da sai ka bari, wasu abubuwan da sai ka yi da baka so ka yi, wasu abubuwan da kana so ka yi sai ka daina yin su. Amma kowane ɗayansu zai sa ka yi murna an jima da ba za ka ma iya fuskanci kanka ba. Babu horo a yanzu da yana kamar da farin ciki, duk da haka an jima can wani zai fara sa hankali a kai. Saboda ka san mai an jima can zai zo maka, ka yarda ko kar ka yi. Lokaci baya tsaya ya jira kowa. Hallelujah.
Afisawa Sura 6 aya 10. Zan ɗauki ‘yan nasosi kaɗan a nan in tabbatar maku cewa Allah zai yi yaƙinku idan kawai za ku zaɓi ku gina dangantaka na kusanci da shi. Daga bisani ku ƙarfafa cikin Ubangiji, ku tallafu ta wurin haɗewanku da shi. Kalmar nan haɗewa na nufin ɗayantaka. Wani hanya ne na magana kan kasancewa da wani kaɗaitaccen dangantaka mai zurfi da kusanci na kud da kud da Allah. Idan na ba ku ma'anar wannan kalma kud da kud, yana nufin a kasance a ciki, kana sane da kowane al'amari. Allah yana so ya kasance a cikin kowane al'amari na rayuwarmu. Daɗina na tuna sa'an da Allah ya taɓa rayuwata a can baya a 1976. Ya cika ni da ruhunsa kuma ya taɓa ni a hanya mai ban mamaki. Kowane abu game da Allah ya zama mani zahiri kawai kuma. Allah yana fa magana da mu. Ina nufin ta yaya za ka karanta littafi mai tsarki kuma ba za ka yi tsammani Allah yana magana da mu ba. Ina nufin Allah yana bishe mu, yana jagorce mu. Yanzu ka san ba mu jin muryoyi kowane lokaci, kuma ina tsammani wannan ne mutane, to wane ne kike tsammani kike? Kina tsammani kina da wani layin waya an kai tsaye zuwa sama ne? To, tumakina sun san da murya na kuma ba za su bi muryan baƙo ba. Idan mun san maganan, za mu iya jin Allah, kuma na san wannan gaskiya ne saboda sa'an da Allah ya taɓa ni a can baya cikin shekaru 'yan 70 bana neman in ji daga Allah, ban ma san cewa mutum zai iya yayi haka ba. Sai na fara ji daga Allah, sai ina murna sosai har na kasa riƙe kaina. Amma ka san me? Ranar da Allah ya taɓa ni ranar Juma'a da dare ne, kuma na yi wasan ƙwallo da sanda a gasan da ni da Dave muka yi. Yanzu ka ji, ina so in gaya maka yadda Allah yake so ya yi kusanci da kai. Hulɗanka da shi ba akan abubuwa na ruhaniya duka yake ba. Allah ya damu da kowane al'amari na rayuwanka, akan shagon sayar da kayan abinci, sharan gida, canza mai, tuƙi akan hanya, canza kayan tsaftace yara. Wannan ne dangantakan duka yake a kai. Yana so ya kasance akan dukan abubuwan da sun shafe ka, kuma ka daina kulle shi a waje kana tunanin bai damu da wannan ba. To sai ina ta wasan ƙwallo ranar Juma'a da dare. Ba na neman wani kalma daga Allah akan wasan ƙwallon nan. Ina nufin ba ma san yadda zan yi wannan ba. Sai na ji a cikin ruhuna, me yasa ba za ki roke ni in taimake ki ki yi wasan buga ƙwallo da sanda ba? Na yi tunani, ba zan yi wannan ba. Ina nufin ka gani ina da wannan tunanin Allah. An keɓe Allah ne saboda manyan masifu da abubuwa na addini da ruhaniya. Wasa? To sai in ji abubuwa kamar, to me yasa ba za ki roke ni in taimake ki a gyara maki wannan gashin domin ki daina jin haushi ba? Ina nufin kawai baka yaƙi ni, don Allah ka ji ni, baka yaƙi ni yadda dangantakanka da Allah zai zama idan za ka buɗe ka gane cewa ya damu da kowane ɓangare na rayuwanka. Don Allah ka saurari abin da nake so in faɗa. Idan zan koyar da abubuwa biyu kawai, wanda ba zan iya ba saboda ina yin sabon abu ma talabijin koyaushe, amma da ni mai wa'azi mai tafiye-tafiye ne kawai, kuma zan iya zuwa daga majami'a zuwa majami'a. Da watakila zan yi wa'azin saƙonni guda biyu, wannan da tafiya cikin ƙauna. Saboda bayan ma littafi mai tsarki ya ce wannan ne doka mafi mahimmanci, za ka so Ubangijinka da duka zuciyarka da duka ranka da dukan tunaninka da duka ƙarfinka. Za ka matukan ƙaunaci Allah da duka abin da kake da shi. Kuma na biyun yana kama da shi, za ka so maƙwabcinka kamar kanka. Ikkilisiya, muna da aiki na yi, muna da wasu abubuwa da za mu warware. Lokaci ya yi domin mu girma. Amin. Ina roƙonku ku fahimci cewa Allah yana so ya kasance a kowane ɓangare na rayuwanka. Ka daina ƙoƙarin kulle shi a waje cikin abubuwa. Ka daina raba rayuwanka zuwa na duniya da na ruhaniya. Komai yana zamanto mai tsarki idan Allah yana ciki.
Zuwa shagon sayar da kayan abinci zai zama da tsarki kamar zuwa majami'a idan ka tafi da Allah. Ko ina ka je, kana so ka yi ma wani magana na ƙarfafawa, kana so ka sa murmushi akan fuskansu, kana so ka sa wani ya ji daɗi, kana so ka lura da bukatu, kana so ka shirya ga biyan bukatu, ka fita ka zama mai leƙen asiri ma Allah. Amin. Ina nufin za ka yi kasancewa da murna sosai akan rayuwarka, har za ka ma san me za ka yi ba, za ka zama kana da manufa. Manufa na shine in bar haske na ya haskaka. Manufa na shine in saka murmushi akan fuskan wani. Ba in tashi kowane lokaci da safe in yi ta jin haushi da bakin ciki saboda komai baya yi yadda nake so ba. In ba ma Allah jerin abubuwa 25 nawa wanda ya kamata in samu a wannan rana in kasance na ceto ba. Wani mai yiwuwa ya zo wannan taruwan, to Allah, idan ban ji wani abu a wani ƙarshen makon ba, idan ban samu wani kalma a wani ƙarshen makon ba, Allah, ban tsammani zan iya ci gabawa ba. To yanzu ka samu kalmanka. Yanzu yabi Allah, za ka iya ci gaba. Kaunaci Allah, kaunaci mutane. Amin. Kuma kai ma mutane ne, don haka sai ka kaunaci kanka kai ma. Kusanci ka kaunaci abu gaba ɗaya, babu ragi. Wayyo, ya kasance a cikin zuciyarmu dukan lokaci. Mu gane ƙwarai, mu yi kusa, mu raba abubuwa tare da juna, abokantaka, haɗewa na ɓangare biyu. Ku ƙarfafa cikin Ubangiji, ku tallafi ta wurin haɗewanku da shi, ku samu ƙarfinku daga gare shi, wancan ƙarfi wanda ikonsa mara iyaka yake bayarwa. Ku yafa duka makamai na Allah, makamai na soja mai shirin zuwa yaki wanda Allah yake samarwa, domin ku samu ikon da za ku iya tsayawa da dukan dabaru da yaudara na Shaiɗan. Amma ta yaya za mu iya yin wannan? Ku ƙarfafa cikin Ubangiji. Ku tallafu ta wurin ɗayantakanku da haɗewanku da zumuntanku da dangantaka na kusancinku da shi. Gama kokuwarmu ba nama da jini take ba, ba tsayayya da 'yan takara na zahiri kaɗai ba, amma da mulkoki da ikoki da manyan ruhohi waɗanda su ne mahukuntan wannan zamani mai duhu, da rundunai masu ruhaniya na mugunta masu zama a bisa cikin sammai. Bari in gaya maku wani abu, akwai abubuwa da yawa da suke tafiya a ɓoye da muke mantawa da su. Akwai abubuwa na ɓoye da yana nan da gaske ƙwarai kamar wannan na zahiri da muke gani. Kuma akwai tsari na Allah a can, akwai mala'iku domin mu, amma akwai mugunta da yawa da shaiɗanci da yawa da ikoki na aljanu da yawa da suke so su yi gaba da mu. Kuma in gaya maka mai gara ka yafa kayan silke na haske, kuma kowane sa'an da ka ɗauki lokaci da Allah kana saka Kristi da saka wannan hasken ne. Kana saka wannan sabon yanayi kuma shaiɗan baya iya sani me zai yi da kai. Hasken nan da ya kewaye ka zai makantar da shi a cikin duhun nan da yake zama a ciki idan ka koyi yadda za ka yi shi. In wani ya ɓata maka rai, je ka samu lokaci da Allah. Kada ka je ka yi gulma akan shi ka gaya wa abokanai 40 waɗanda ba za su iya taimaka maka ba. Ba ina cewa laifi ne ka yi magana da mutane ba, Allah yana amfani da mutane, godiya ga Allah yana amfani da mu da juna. Amma muna hawa muna gudu mu amsa waya maimakon mu je ga mulkin. Ka zama ma kanka aboki mafi kusa. Sa'an da kake jin kamar baka da karfafawa, ka je gun Allah. Sa'an da ka ɓata rai ka rasa haƙuri ka kana buƙata ka yafe ma wani, kana tsammani ba za ka iya yin shi ba kawai. Ka je gun Allah, Allah zai baka ƙarfin, zai baka kuzarin. Ka ce, Allah, ba zan bar wannan wurin addu'a ba sai ka bani alherin in iya fita daga nan in yi nufinka in kuma kula da mutane da kake so in kula da su. Sai ka yi addu'a. Wannan ba sai ya zama wani babban abu na ruhaniya ba, ba sai ka kasance a wasu wurare na musamman ba, za ka iya kulle kanka a ɗakin wanka da ke manyan shaguna. Mijina ya karɓi baftisma na Ruhu Mai Tsarki sa'an da yake shekaru 18 a cikin ɗakin wanka a wurin aiki. Ruhu Mai Tsarki baya jin tsoron salga. Ban iya jimrewa ba, ku gafarce ni. Wataƙila zan sha duka saboda wani ban sani ba, amma ba sabo nake ba, ina ƙoƙarin in sa ku sani ne kawai. Ina nufin yaya yadda yake da tsarki da ɗaukaka da mamaki da kuma al'ajibi yake da Allahn da yake da wannan tsarki da iko da ɗaukaka zai zo ya samu ya ce zan sauko nan. Wannan ya ishe ni, zan sauko nan.
Ba zan taɓa barin ku ba ko in bashe ku, gama ina tare da ku kula yaumi har zuwa ƙarshen duniya. Wayyo ni, wannan ne abin da muke da shi, kuma wani lokaci mun makance ga abin da muke da shi. Sai muna ta gwagwarmaya, muna fuskantar shi kuma ba mu san ko za mu iya kaiwa ba har sai Yesu ya sake dawowa. Muna buƙatar cimma nasararmu. Kai, na yi shi duka. Na gaji sosai da yin shi da kuskure. A ƙarshe kawai na ce sai ka koya mani yadda zan yi wannan da kyau. Amin. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.